أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى. أعنده علم الغيب فهو يرى.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في الصحف الأولى. Allah Tabaraka wa ta'ala kan wannan aya da za mu dora insha Allah, aya ta 33 a cikin wannan sura ta Suratul Najmi, a wannan yammaci wanda ya kasance 11 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya dace da 28 ga watan biyu, miladiya 2026. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, "Afara'aita allazi tawalla?" Shi gaba da labari, baka ga yadda abun ya kasance ba ne game da wannan allazi tawalla, wanda ya juya baya. Shi malamai sun yi magana akan wannan, wato ya juya baya aka ce a yaƙin Uhudu, ana nufin Walid ibn Mughira. Wato ka bani labari akan abu yadda abubuwan suka kasance. Shi Walid ibn Mughira, kamar da dai aka sani, yana daga cikin waɗanda suka zamanto na gaba-gaba akan abin da ya shafi janibin yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inkari a cikin abin da ya shafi hidima na addini da na abin da ya shafi lamari na imani. Wannan sai ya zamanto akan haka yake, akan haka kuma ya ɗoru. To ana nan sai ya zamanto shi Walid ibn Mughira ya ji wani abu daga cikin karatu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato sai zuciyarsa ta karkata zuwa ga kaman zai imani. Shikenan sai su Abu Jahal suka ce, "A ka rasa wanda zaka bi, sai ka bi wanda ya zamanto a dan Abu Kabsha." Wato Abu Kabsha ana nufin wanda ya zamanto mijin Saida Halimatu Sadiya, inda manzo Allah ya zauna bin Raba'a wurin shayarwa. To sai ya zamanto suna masa abun nan, suna jefa wannan abun a babin wato muzantawa. Suka ce, in ka bi shi a matsayin kai kana cikin manyan gari waɗanda suka kai suka kawo, ma'anan abun mai kenan? Shikenan sai suka ziga shi, suka yi ta maganganu a kansa, har Abu Jahal yake ce masa, "Me kake nema ne?" Ya ce, "To ai yana mana bayanin cewa in ba a bi Allah ba akwai azaba." Ya ce, "To mu yi alkawari da ni da kai, duk zunubanka zan ɗauke maka, nawa za ka bani?" Sai aka yi wannan maganar da shi Walid ibn Mughira. To shi ne a yaƙin Uhud, wato ya juya baya saboda irin halin da aka shiga ciki, shi Walid ibn Mughira. To lokacin da suka muzanta shi, suka yi wannan maganan, to sai ya ce to zai ba da wani abu. Yake ya ce, "Nawa za ka bayar gaba ɗaya?" Ya ce zai ba da raƙumi 100 akan Abu Jahal zai ɗauke masa duk abin da ya shafi ainihin zunubansa. Yau ko an je lahira duk abin da ya bayi da matsala. Shikenan sai ya fara ba da raƙumi guda 10, ya ba da raƙumi 10, saura 90. To waɗannan 90 ɗin sai ya zamanto bai bayar ba. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake hakaito mana akan wannan gaba cewa wa ada qalilan, ya ba da wani abu minal mali, wato daga cikin dukiya, wa akda, sai kuma ya zamanto sai ya yanke, bi ma'ana bai ƙara ba da wani abu ba. Asalin kudiya a Larabci fa'a ne, yadda ka san ana tonon rijiya sai a samu wani dutsen da ba zai iya fasuwa ba, dole sai dai a canja wuri. To wannan shine kudiya, shine akda. Daga nan aka samu wannan kalma din. Wato sai ya zamanto sun mankada, sai ya zamanto ya yanke, bai ci gaba da ba da wannan dukiya da ya ce zai bayar ba. A ka'ida ba wanda zai ɗauke wa wani Laifinsa na kamar da za mu samu a can gaba, wala taziru waziratun wizra ukra, wato kowa abin da ya ɗauka yana tare da shi, sai dai in mutum ya zamanto sila wurin ɓadda mutane, nan kuma sai ya zamanto hawa biyu, wato ya samu nashi ya ɗoru kuma akan abin da ya zamanto kamishin ɗinsa na ɓadda jama'a. Wa akda, Allah Tabaraka wa ta'ala ce, a indahu ilmul ghaibi fa huwa yara. Shin ya kasance yana sane ne da ilmin gaibi, wato ilmin da ya kasance ya ɓuya, ya ga Lauhul Mahfuz ne cewa wani yana iya ɗauke masa wani abu na lamari na abin da ya shafi janibi na ibada, janibi na ainihin zunubi idan ya aikata? Nan sai ya zamanto an yi maganganu akan wannan gaba, wadda maganan da aka yi ya kai hawa uku ko zuwa huɗu. Wato na farko shine abin da ya shafi cewa ya san gaibi ne akan wannan abin da aka yi magana a kai, wato wannan yarjejeniya da suka yi na cewa zai ba da wani abu. Na farko kenan. Sannan maganan ganin gaibi babu wannan, bai tabbata ba, bai san komai ba, sun dai ɗoru akan wani irin tsari ne wanda ba na addini ba. Shi kamar yadda muka sani, shani na gaibi wani abu ne wanda ya zamanto muhimmin lamari a cikin janibi na addini. Yasa muka ga tun farkon Qur'ani, in ka fita Fatiha ka shigo Bakara, sai ga allazina yu'minuna bil ghaibi, wanda suka ba da gaskiya da abun da ya faku. To abun da ya faku, akwai abun da ya faku daga ganinka, wato akwai abun da ka faku daga gare shi. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala ba abun da yake ɓuya a cikin lamarinsa. Saboda haka, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illa Allah. Ya zamanto gaibi mutlaki ba wanda ya san shi sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan bayan nan akwai gaibi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahadan illa man irtada min rasulin. Wannan ya zamanto manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu abubuwa na mugayyabat, wasu abubuwa wanda suka kasance boyayyu, sai manzo Allah ya magana a kansu. Kama a karatunmu na ga na jiya ko na shekaran jiya mun yi magana abin da ya shafi Sayyida Fatima radiyallahu ta'ala anha, inda manzon Allah ya gaya mata cewa ita za ta fara samun sa a lahira wata 6 bayan komawarsa ga Allah. Aga wannan ai gaibi ne wanda dama Qur'ani ya gaya mana cewa a suratul Luqman, ya inna Allaha indahu ilmus sa'a wa yunazzilul ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Saboda haka sai zamanto a cikin mugayyabat rai ba san ina ne za ta haɗu da abin da ya shafi ajalinta ba, amma kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata, kuma haka abun ya kasance. Wasu daga cikin bayan Allah, Allah yakan tsinkayar da su wani abu daga cikin waɗannan mugayyabat wanda zai zamanto a babi wancan mu'jiza ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa su kuma nasu karama ne. Kamar yadda mun san Shehu Tijani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da ya tafi aikin haji, wato yana da shekara 36, hijira 1186. To da ya ɗauki hanya ya tafi, da ya je wurin Sayyidi Ahmad ibn Abdullah al-Hindi a nan Makka, wadda bai samu ganinsa ba, yana cikin hidima ta halwa. Yace kuma wannan halwarsa ce ta ƙarshe a rayuwarsa, wadda ba zai fito ba sai ƙarshen rayuwarsa. Amma dama yana intizari na zuwan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, yawa shine zai zamanto halifansa warisi, wanda ya zamanto mai gadon asararansa gaba ɗaya. Abin da ya faru kenan, sai ya ce kuma Shehu Tijjani ya haƙuri, ba ɓata lokaci zai yi ba, domin shi zai rasu bayan asubahi ranar 20 ga watan Zulhajji. To duk wanda ya bi tarihi ya san Sayyidi Ahmad ibn Abdullah al-Hindi a wannan shekaran 20 ga watan Zulhajji, hijira 1186, ya koma ga Allah. Wannan wani abu ne na mugayyabat, wato wani abu ne boyayyu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yakan haskawa a bayinsa. A cikin shehunanmu na nan garin, a nan Gombe, an san tarihin Shehu Manzo ya tuttura wasu su yi gayya akan akwai zaman da za a yi, a sai jana'iza yake gayyatansu. Wannan an san wannan tarihi ne ma'rufi, an ji shi a wurin manya. To wannan sai zamanto akan abubuwa na mugayyabat wanda mun yi bayanan su a baya, haka abun yake. To aka ce shin wai yana da masaniya akan wani abu na gaibi ne, cewa alkawarin da yayin nan tabbas abun zai tabbata?
Na'am.
أم لم ينبأ بما في صحف موسى.
Na'am. Am huwa jahilun, ko kuma ya kasance yana cikin waɗanda suka jahilci lamari ne, lam yunabba, ba ba shi labari, bima fi suhufi Musa, akan abin da yake cikin takaddun nan na Annabi Musa wadda aka saukar, wato takaddun Attaura kenan, waɗannan wadda suka zamanto shi ne suka fi shahara. Shi Attaura takaddu ne masu yawa wanda ya zamanto kaya ne na raƙumi, wato allunan Attaura. To shin bai samu labari ba ne akan wannan bayanan a cikin littafin Annabi Musa Attaura? Dama littattafan su 114. Waɗannan 114 su ne adadin jami'u. Idan ka buga jami'u shi zai baka 114, bi ma'ana su suka tara dukkanin ashtatul khairat, dukkanin alkhairai na duniya da lahira ya ta'allaka a cikin waɗannan littattafai 114 waɗanda aka saukar da su a lokuta mabambanta. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ce, shin kowa ya kasance ya jahilci abin da ke cikin Attaura ne? Na'am. Wa Ibrahim.
وإبراهيم الذي وفى. ألا تزر وازرة وزر أخرى.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, wa Ibrahim allazi waffa, alla taziru waziratun wizra ukhra. Haka kuma da littafi ko takaddu wanda suka kasance na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Khalilur Rahman, allazi waffa, wanda ya cika wato abin da Allah ya masa umarni da shi. Wannan cikawa malamai sun yi maganganu da yawa, kamar yadda Suyudi ya kawo mana a cikin littafinsa wadda na tafsiri, Ad-Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'thur, kamar yadda Qurtubi ya kawo mana cikin Ahkamul Qur'an. An yi maganganu wadda sun kai hawa zuwa biyar akan wannan aya. Ibnu Abbasin ya ce Ibrahimul lazi waffa, ana nufin Annabi Ibrahim wadda ya cika alkawari tsakaninsa da Allah, wato fil iblagi, wurin isar da saƙon da aka bashi. Bi ma'ana ya isar da dukkanin saƙon da aka bashi, ya isar wa ainihin mabiyansa, ya isar wa jama'arsa. Imam Mujahid ya ce ana nufin allazi waffa, wadda ya cika abubuwan da aka masa alkawari, aka ɗora masa na ayyuka na farilla. Abubuwan da aka ɗora masa na farilla gaba ɗaya ya ba da su akan yadda ake buƙata. Shi kuma akan haka ya fassara wannan. Imam Qatada ya tafi akan cewa Ibrahimul lazi waffa shine wanda ya cika alkawari akan abubuwan da suka shafi ma'amurat, abubuwan da aka umarce shi. Abu na huɗu, Saidi Ibrahimul Qarazi, wanda shi kuma a cikin Ahkamul Qur'an Qurtubi ya kawo mana cewa yana nufin abubuwan da aka kawo masa, aka bashi, ya karɓa na ainihin sako, ya isar wa halitta, wato bai tauye wani abu daga ciki ba. Abu na ƙarshe na biyar shine fassaran da ya kasance aka ce ana nufin allazi waffa ya cika alkawarin tsakaninsa da Allah, cewa ya yi alkawarin zai yanka ɗansa kamar yadda ya gani a mafarki, inni ara fil manami anni azbahu. Wato wannan alkawari da yayi ya cika, har ya zo zai aiwatar da wannan yanka wannan ɗa nashi Annabi Ismail, Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya kuɓutar da shi, ya fanshe shi, wa fadainahu bi zibhin azim. Wannan su ne ainihin aqwalu da aka yi akan allazi waffa. Na ƙarshe wanda shine ya zamanto an ce akwai abin da ake kira sihamul Islam, wasu abubuwa guda 30 suna watsi a cikin surori guda huɗu. To an ce kafin Annabi Ibrahim babu wani wanda ya taɓa cika waɗannan abubuwa gaba ɗaya ya same su gaba ɗaya guda 30, sai Annabi Ibrahim. An samu guda 10 daga cikinsu a cikin Suratul Ahzabi. Su ne waɗannan matsayi da manazil ko matakai guda 10 wadda aka irga mana su: innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati wal khashiina wal khashiati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati waz zakirina Allah kaseeran waz zakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Wannan su ne guda 10 na Suratul Ahzabi a cikin wannan guda 30. Sannan sai aka kawo mana guda 10 kuma waɗanda su kuma gaba ɗayansu a cikin Suratul Tauba suke, at-ta'ibuna al-abiduna as-sa'ihuna, har zuwa ƙarshe wa bashirul mu'minin. Guda 10 nan in ka haɗa shi ne zai baka guda 20.
Sannan akwai guda shida a farkon suratul mu'minun, daga qad aflahal mu'minun allazina fi salatihim khashi'un, nan kuma za a samu sifofi guda shida. Sannan an je can cikin suratul ma'arij za a samu sifofi guda huɗu, a wanda in ka hada zai baka 30. To an ce waɗannan guda 30 su ne ake nufin abin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya cika alkawari tsakaninsa da Allah Tabaraka wa ta'ala akan yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zartar. Na'am, wa Ibrahimu allazi waffa, alla taziru waziratun wizra ukhra, cewa rai ba ta ɗaukan nauyin wata rai, ji Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda ya tabbata a cikin ainihin Sufi Ibrahim, wa cikin takaddun nan na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Nan za mu ga an yi magana akan alla taziru waziratun wizra ukhra, mun ga wannan a can suratul Isra'i, wala taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Mun ga a nan an sake kawo wato alla taziru waziratun wizra ukhra, mun shine na biyu. Sannan akwai na suratul Fatir wanda ya zamanto wala taziru waziratun wizra ukhra wa in tad'u musqalatun ila himliha la yuhmal, har zuwa ƙarshen aya. To wannan duk a cikin waɗannan ana tafiya ne cewa rai ba ta ɗaukan nauyin wata rai. Abin da ake nufi akan wannan gaba shine, akwai ayoyin da zaka ga kaman sun ci karo ko sun yi mu'arada da wannan aya. Ba haka abun yake ba. Yadda abun yake shine, akwai inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce mana za su ɗauki nauyinsu, wa yahmilu asqalahum wa asqalan ma'a asqalihim, za su ɗauki nauyin da suka ɗauka na zunubi da kuma nauyin waɗanda suka zamanto suka ɓatar a ci da ai a ainihin ɗora su kan ɓata. Nan ana nufin babin wadda ya sunnanta wani abu mummuna ya koya wa mutane, shi ya aikata kuma ya koya wa mutane suka ɗoru akan haka, to shikenan sai ya zamanto fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamati. To wannan a janibin wanda ya koya wa mutane fasadi kenan. In abin da ya zamanto hasana ne kuma kyakkyawa, nan kuma falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati, yana da sakamako, wanda suka yi koyi da shi suna da sakamako har zuwa tashin kiyama. To akan wannan gaba sai ya zamanto wata rai ba za ta ɗauki nauyin wata rai ba, idan dai ba a irin wannan janibi wanda ya zamanto wala yahmiluna asqalan wa asqalan ma'a asqalihim ba. Wannan abin da ake nufi kenan. Saboda haka ya zamanto duk wanda ya aikata aiki, gwargwadon abin da ya aikata, in mummuna ne ya gani, in kuma ya tuba, Allah ya masa ainihin musamaha, a yafe masa, at-taibu minaz zambi kamar la zamba lahu. To akan wannan ya zamanto ko da kuwa wanda yake kuke tare da shi din, walau kana za qurba, ko da ma abucin kusanci ne, misali ko akwai bunuwa ko ubuwa, wato ƴan uwantaka wadda ta danganin uba da ɗa ko ɗa da uba, in dai akan abun cewa a ɗauke masa wani abu ne, wannan baya yiwuwa. Sai dai idan mutum wanda ya samu rahama aka bashi dama na ceto da wasu abubuwa da ya samu daga falalan Allah, nan kuma zai iya, wasu ma za su iya shigowa. To wannan shine akan wannan cewa wata rai ba ta ɗaukan nauyin wata rai a cikin abin da ya shafi janibi na zunubi. So maganan da Walid ibn Mughira yayi da Abu Jahal akan wannan, wato abu ne wanda ba haka abun yake ba. Sannan wasu malamai suka ce ba Walid ibn Mughira ake nufi ba, ana nufin Asi ibn Wa'il ne, Asim ibn Wa'il as-Sahmi, shi ma aka yi wannan maganan da shi. To a cikin dai magana wadda su ne suka zamanto ya fi rinjaye a wurin malaman tafsiri, akwai wata magana wadda ita shazza ce, magana ce jefaffiya, malaman tafsiri sun yi watsi da ita. Magana ne na Zamakhshari a cikin Kashaf. Zamakhshari ya ce wannan ayar ta yi magana ne akan Annabi, akan Sayyidina Usman, Usman ibn Affan, yawwa, radiyallahu ta'ala anhu, cewa akwai wani dan uwansa wanda ya zamanto akun fi rada'a, dan uwa amma na shayarwa, ba dan uwa na nasaba ba, an shayar da su tare. To saboda haka tunda yan uwantaka na rabuwa hawa hawa kaman gida uku, akwai yan uwantaka na nasaba, akwai yan uwantaka wanda ya zamanto ta gefen wato rada'a, shayarwa, akwai kuma na musahara, abin da ya shafi auratayya, ko ka aura a wurin su ko sun aura a wurin ka, kun haɗu ta wannan gefen. To waɗannan abubuwa sai aka ga da aka dubi uslubin ayan, wato yadda ta zo da abubuwan da suka biyo baya don su ƙara bayani akan Wannan ayar sai aka ga cewa bai dace da matsayi na Sayyidina Usmanu ba, domin Sayyidina Usmanu ba za a dangana masa da cewa a inda ilmul ghaibi fa huwa yura ba. Wannan sai ya zamanto maganan Zamakhshari a cikin Kashaf, wato akan wannan sai ta zamanto shazi ne. Abinda jumhuru suka tafi shine akan maganan da ko dai Asi dan Wa'il ko kuma Walid ibn Mughira. Na'am.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى.
Na'am. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa an laysa lil insani, shi dan adam bai kasance yana tare da wani abu ko yana da wani abu wanda zai samu ba, wato min khairin, na alkhairi wanda zai samu, wato kamar yadda aka riƙe shi, aka ba akan riƙe shi da zunubin da ya aikata, kuma ba a rikansa da zunubin da wani ya aikata. To da babin alkhairi ba wani abun da zai samu yadda abun yake a cikin Sufi Ibrahim, wato illa ma sa'a, sai abun da mutum ya aikata. To amma mu a al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cewa dan adam yana amfana da aikin da ba shi yayi ba. Na farko za mu ga cewa idan mutum ya koma ga Allah ya bar ɗa na kirki, awwaladun salihun yad'u lahu, ya bar ɗa na kirki wanda ya masa addu'a, wannan addu'an za ta same shi sakamakon wannan addu'an da aka yi. Nan an amfana, wato da mutum ya amfana da aikin da ba shi ya kai tsaye ba. Sannan na biyu, akan abun da ya shafi janibin addu'a, idan aka yi addu'a aka samu muminai a ciki da waɗanda suka zamanto allazina sabaquna bil imani, wanda suka rigaye mu da imani, duk za su samu wannan ladan. Kaga idan ka dubi lamarin, su ba su aikata wannan ba. Sannan bayan haka za mu ga cewa an karanta a baya a cikin suratul Duri, allazina amanu wattabatuhum zurriyatuhum min imanin alhaqna bihim zurriyatihim, waɗanda suka yi imani Allah Tabaraka wa ta'ala suka bi kuma iya suka bi tafarki na shari'a, to ƴaƴansu Allah zai riskar da su matsayin iyayensu a lahira. Idan mutum ya samu alkhairi amma aljannan da yake ciki ta fifici aljannan da ɗansa yake ciki ko ɗiyarsa, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba shi dama wannan ɗan ko wannan ƴar ko wannan ainihin iyalansa, usra, familinsa, su riske shi a matsayin da yake kai. Wannan a cikin falalan Allah Tabaraka wa ta'ala. Nan ma ya nuna mana cewa ana iya amfana da aikin da mutum ba shi yayi ba, sannan kuma wasu suka yi sai ya amfana da shi. Saboda haka ya zamanto akan wannan gaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Kaga ai wanda ladan wanda suka yi aiki, ajru man amila biha, wanda kai koya masa kai, ba kai kai aikin ba, amma ka koya masa sai aikin, sai Allah ce to nan ma sai ka samu lada a ciki, ma'ana ka samu sakamako daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan saboda haka akan wannan gaba ya zamanto al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muka samu irin wannan dama, aka samu irin wannan alkhairi. Shi yasa ma idan mutum ya koma ga Allah sai mu ga zaka iya dan uwanka ne ko mahaifi ko wanda daga cikin dangi bai je aikin haji ba, kana son kuma bayan ya koma ga Allah zaka iya masa aikin haji bayan rayuwarsa, kuma a rubuta masa a cikin diwaninsa, duk da littafinsa da aiki an riga an rufe, aikinsa ya kare, to wannan zai riske shi. To wannan sai ya zamanto akwai wato bayanai masu yawa a ƙarƙashin wannan gaba na samun irin wannan alkhairi na ka aikata ko kuma wani ya aikata ya baka wannan ladan, shikenan sai ya riski mutum. Wa anna sayahu sawfa yara, sannan aikinsa da sannu za a gan shi. Yaushe za a gani? Fi mizanihi fil akhirati, za a ga ainihin sakamakon wannan aiki, za a ga abubuwan fil akhirati, a lahira, a ƙarƙashin faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Wannan za a ga duk abin da mutum ya aikata. Idan mutum ya aikata abu mai kyau amma bai gan shi ba, to shi ya ɓata wannan aikin da kansa. Amma in dai aiki ne mai kyau, hasana, wato aiki na kirki, to Allah Tabaraka wa ta'ala, dama Ubangiji baya mantuwa, wa ma kana rabbuka nasiya, baya zalunci tabaraka wa ta'ala, hasha, ya zamanto inna Allah la yuzlimu misqala zarra. To duk abin da mutum ya aikata na alkhairi to zai gan shi da sharadin in ba shi ya bata ba. Idan tun farko shi ya bata wannan abun, To shikenan, misali, wani bawan Allah yana karatun Qur'ani cikin dare, shikenan yana ta karatu tun farkon dare, ya karanta Fatiha, Bakara, Imrana, Ali Imrana, Nisa'i, yana tahowa har ya zo kan suratu Daha. Da ya zo kan suratu Daha, tunda suratu Daha izu guda ne, shikenan sai ya ji makwabcinsa ya tashi zai dan kama ruwa. Shikenan sai ya dan ƙara volume ɗin muryarsa, saboda shi wancan ya ji cewa fa shi tun farkon dare wato yana fafatawa ne, ana ta karatun Qur'ani ne. Sai karanta wannan surar, wannan izu guda ɗin, da wannan muryan ta yadda ya ɗaga ɗin, wancan ya ji. Shikenan bayan wancan ya gama uzurinsa ya koma, sai ya sake rage muryarsa, ya karanta suratul Anbiya, ya sauka, ya sauka har ya zo Nasi. To tunda shi na Allah ne, shi mutum na bawan Allah, Allah baya barin sa kan kuskure, sai Allah ya masa gata. Su bayin Allah ba ma'asumai ba ne, amma mahfuzai ne. Wato Allah yakan ba su kariya. In mutum yana kan wani abu na kuskure, tuni za a faɗakar da shi sai ya gyara. To ya kwanta sai mafarki, an yi tashin kiyama. An yi tashin kiyama, an kakkawo ayyukansa na ibada, an kawo ana ajiyewa yadda ka san dilolin kaya ana ajiyewa, ga sallah, ga azumi, ga saukan Qur'ani, sada zumunci, sauransu. Shikenan sai aka zo kan yawan sauƙoƙin da ya na Qur'ani. Shikenan da aka zo kan wannan saukar, shikenan sai Allah ya ce a cire masa 59. Shikenan izu ɗaya ba nashi ba ne. Shikenan shi wannan bawan Allah sai a cikin ru'yan ya ce, Rabbul Izzati, sauka ɗaya ne a cikin wannan daren. Ya ce haka ne, a sauka ɗayan ka yi, amma 59 nawa ne, izu ɗaya, izun Ɗaha kuma na makwabcinka ne. Izun Ɗaha ba nawa ba ne, na makwabcinka ne, ka yi don ya ji kuma ya ji. Shikenan sai ya biya ka izu ɗaya. Shikenan sai ya yi ta kuka, sai ya farka. To daga nan sai ya gyara abun. To haga yana daga cikin waɗanda akwai inaya na Ubangiji a kansu, wato na musamman. Shi yasa aka tun farko aka masa gyaran domin sauran ibadunsa su zamanto sun tafi ba tare da samun tangarɗa ba. To wannan haka ake so duk ibada in dai mutum ya yi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ajiye masa shi. Saboda haka a lahira Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa, "Wa wajadu ma amilu hadira." Za su samu abubuwan da suka aikata gashi na halarci an kawo musu. Wala yazlimu rabbuka ahada. Allah baya zalunta ɗaya daga cikin bayinsa. Ai shi zalunci na ƙasa ne. Yawwa, shi kuma Ubangiji hadararsa kadimiya ce wadda ba ta karɓar na ƙasa. Amma mu'amala ta mutane a cikin hidimar mutane, zalunci yana iya shiga. To in zalunci ya shiga, to nan sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce mana, "La tazlimuna wa la tuzlamun." Kada ka zalunci wani, kuma kada ka yadda wani ya zalunce ka. Idan kuma wani wanda ya fi ka ƙarfi ya zalunce ka, nan kuma an baka wani ƙarfi har yanzu na ka nemi haƙƙinka. In haƙƙin ya samu, fa ni'ma, in bai samu ba, in ka masa addu'a Allah zai karɓa. Yawwa, saboda da'watul mazlum mustajabatun, duk wata addu'a wadda aka zalunta a bar karɓa ce. Wato saboda haka ya zamanto zalunci ba hali ne na kirki ba, ba abu ne mai alfalu ba. Duk wanda ya zamanto ya riƙa yana yi, to abun sai ya kai shi ƙasa. Az-zulmu in dama dammara sahibahu. Zalunci in ya dawwama ana yi ba a bari ba, sai ya karya mai yin zaluncin. To saboda haka wannan zalunci kuma a kowane janibi, ko taɓa mutunci, ko taɓa dukiya, ko taɓa rayuwa, ko taɓa duk abin da ya zamanto aka hana a addini. Domin Musulunci yana kare wa ɗan adam abubuwa da ake kira daruriyat, wato yana kare masa addini, ya kare masa rayuwa, ya kare masa hankali, ya kare masa mutunci, sannan kuma ya kare masa dukiya. Musulunci yana kare wannan. Abin da yasa aka ce a yanke hannun ɓarawo, saboda shi yana ƙoƙarin ya maka ta'addanci ne ta wurin taɓa dukiyarka wadda ba dukiyarsa ba ne. Kuma Allah ya gaya mana cewa, "Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil." Kada ku ci dukiyoyinku a tsakani bisa zalunci. To in ya taɓa, shikenan sai hukunci sai ya taɓa shi. Aka haramta giya saboda giya kuma yana ta'addanci ne akan ainihin hankali. Idan mutum ya sha kayan maye, sai ya zamanto da shi da dabba ɗaya. Yawwa, wani kwanaki abun tausayi, saboda irin wannan shan mukaddarat ɗin da ya sha kayan maye, ya je shiga ainihin yana son ya yi wa mahaifiyarsa fyaɗe. Aka zo aka kama shi. Kaga me ke faruwa? Ya zama wani abu daban saboda ya fita cikin da'ira na masu hankali. Haka yin abun da ya shafi Janibi na mutunci ne, nan ma musulunci ya kawo maganan ƙazafi. Idan mutum ya yi wani ƙazafi, sai a masa hukunci. To waɗannan daruriyat duk don a kare halitta ya zamanto ba zalunci. To wannan zalunci, misali abubuwan da suke faruwa a yanzu, dole ne in dai ana son rayuwa ta yi kyau, rayuwa ta yi tsafta, rayuwa ta samu abin da ake buƙata na karsashi da dacewa da luɗufi, to dole ya zamanto waɗanda suke laifi, wato su zamanto an musu hukunci, kar ya zamanto abun ya zamanto kaman gida ɗaya, amma wasu 'ya'yan mowa ne, wasu 'ya'yan bora ne. Wato a ƙasa ɗaya wasu sun fi ƙarfin doka, za su yi abin da suke so, ba za a hukunta su ba, wasu kuma za su yi a hukunta su. Wannan mummunan abu ne. Da muna da cikakken ƙwarewa a ƙasar nan na abin da ya shafi janibi na bincike, abin da ya shafi duk wani abun da aka yi, muna da ƙwararrun da za su iya bincike har su kai ƙarshen abun, a gane gaskiyan abun, a ɗauki mataki. Amma in bai zamanto ana ɗabbaka abin da ya zamanto doka ba, kowa zai abin da yake so, daga ƙarshe sai ya zamanto abun ya cutar, kuma an buɗe ƙofa ta fitina. Da kuma wadda a ƙa'ida na usul, kullum ana son a toshe ƙofar fitina kafin a buɗe ƙofar samun alkhairi, wato dar'ul mafasid kafin a samu jalbul manafi. Yadda ka san idan mutane ne suna kan wasu abubuwansu na rayuwa, ana son wato a ɗau mataki na hukuma, abin da ya dace tun kafin a ɗauki matakin sai zamanto a yi tunanin ya rayuwarsu za ta kasance bayan an samu canji. Misali, fitintinu a irin inda ake tone-tonen abubuwa na ma'adinai da sauransu, in abin da ake yi ɗin cewa masu yin wannan abun ba bisa ƙa'ida ba ne, a zo a gaya musu me ƙa'idan, su bi ƙa'idar, su gaba da ainihin amfana samun wannan alkhairi. Wato a yi formalization, gwamnati akwai ƙa'ida, sai ka yanki license, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, duk wanda ya cika sharaɗin ya ci gaba da aikinsa. Amma akan abu haka kawai sai a zo a ce an rufe wuri, bayan an rufe wurin, waɗanda su kuma suna wannan wurin shi akai suke rayuwa, to shikenan ba kowa zai iya haƙuri da wannan jarrabawan ba. Wani daga lokacin kuma ya lalace, tunda shi ma ya shiga uku, to sai ya sa wani uku sau uku, sai yawwa, sai ya sa mutane cikin matsala. Yanzu abin da ke faruwa kenan. To saboda haka wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma kamar ruwa ne, sai ka tare hanyar ruwa, in ruwan ya zo ba zai nema wa kansa hanya ba? So nawa muka ga ruwa ya cinye gidaje, ya cinye masallatai, har ya cinye mutanen ma. Me ya faru? An toshe masa hanya. To duk wanda ka toshe wa rayuwa, to ba zai iya ɗaukan haƙuri cewa ba zai rayu ba, dole ya rayu. To ko ya rayu da haramun, ko ya rayu da shubha, ko ya rayu da mene da dole ya rayu. To irin waɗannan suka buɗe ƙofofin fitina. Ka gane kuma takurawa ɗan adam, ko mota ka takurawa, mota tana da fanka, ko idan ka je ka zare wannan fuse na fanka ɗin, motar ta zamanto ba ta da fanka, me take yi? Ba overheating take ba? Idan ta yi zafi zuwa ɗan lokaci kankani, sai ya zamanto radiator sai ya fara tafasa, sai ta fara, in ba tsaya ba, sai ainihin abubuwa a ce top cylinder gasket ya ƙone, wane ne ya ƙone. Me yasa? Ka ai fidda fankan ka hana ta numfashi ne. To wannan ƙarfe kenan fa, ballantana kuma ɗan adam. To dole ne ya zamanto hukumomi su gane irin waɗannan abubuwa. Akwai abubuwa na ƙa'ida wanda ya zamanto an san su yadda ake a cikin janibi na bincike a gano, wadda yawanci abubuwa na bincike za mu ga reactive investigation ne, wadda abu ya riga ya faru, a zo a ga to ya ya faru, a ina ya faru, suwa suke wurin, waye shaida, menene, wadda duk kuma wannan ƙa'idodi ne na musulunci, wadda kuma bai saba da conventional investigation wadda ake yi ba. To idan an cire son zuciya, sai mu ga irin waɗannan abubuwan za a samu mafita. Amma in ba a gyara abun ba, to sai ya zamanto ba za a ga abun da ake so ba. Saboda ɗaya daga cikin yadda ake gyara duk wani fitina na abun da ya shafi janibin tsaro, ɗaya daga ciki dai za a yi addu'a, a yi wa Allah kuka, sannan a sake dawowa kuma a yi abun da ya dace. A yi abun da ya dace. Duk ƙasan da za ta karye ta lalace, in abu uku suka tabbata, to ba abun da zai hana wannan ƙasar lalacewa. Na farko, aka samu jahilci ya samu wurin zama. Yawwa, ya samu wurin zama, shikenan ana rayuwa ne cikin jahilci. Wasu suna son su yi karatu, saboda abun an tsawwala ba za su iya karatu ba. Wato ya zamanto Dole ne kawai mafiya yawancin aglabiyar mutane ba su da karatu, ba su da na addini, ba su da na zamani, to akwai matsala. Abu na biyu, ya zamanto an samu abin da ya zamanto talauci ya yi wa mutane riga da wando. Yawwa, dama akwai abubuwa guda uku waɗanda in sun haɗu da abu uku, to an shiga uku. Abu na farko, an ce wai talauci sai ya haɗu da mutum wanda ya zama rago. Eh, rago ne kuma sai talauci ya zo ya kama shi, ba za su rabu ba. Yawwa, mutum ne wanda ya zamanto ya manyanta, sai ga laruri na rashin lafiya ya shiga, to sai dai a lallaba. Dama yawan shekarun shi kansa laruri ne mai zaman kansa, shine abu na biyu. Sannan abu na uku shine ya zamanto mutum ya zamanto jahili ne mai girman kai. Yawwa, ga jahilci ga girman kai, kaga ba zai gyaru ba kenan. To waɗannan abubuwa dole ne ya zamanto an dube su akan irin abubuwan da suke faruwa, saboda in ba a gyara ba, inna kullum fiha. Yawwa, da su da mu da kowa ma yana ciki. Yawwa, saboda rashin aminci, duk alkhairin da Allah ya yi wa mutanen Makka guda biyu ya ayyana, ya ce ga su saboda muhimmancinsu: ad'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Mun raba su da yunwa, mun raba su da tsoro. To yanzu mu kuma da wannan ake kokuwa. Yawwa, abincin waɗanda ma suka samu suke ci, suna ci ne kawai sadda lil hayati. Amma idan an dubi a ƙa'idan me ake kira a nutrition, me abinci, ba abincin mutane ke ci ba, suna cin dai abin da ya sawwaka ne kawai ma ta yassara. To ga kuma abin da ya shafi ƙarancin aminci, wato kowa ba a cikin aminci yake ba, sai dai kawai inayar Allah Tabaraka wa Ta'ala. Na'am.
ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى.
Na'am. Summa yujzahu jazaa al-awfa wa anna ila rabbikal muntaha. Allah Tabaraka wa Ta'ala ce summa, bayan waɗannan abubuwa da aka irga aka jero su a cikin wannan tsari, Allah Tabaraka wa Ta'ala ce bayan haka zan saka masa wato sakamako wanda ya zamanto al'aufa, wato cikakken sakamako da akan aikinsa da ya aikata. Ya ga ya aikata aiki wanda ya zamanto haƙiri, wanda bai taka kara karya ba, amma cikin falalan Allah sai Allah ya masa, ya auna masa da cikakken mudu wanda zai zamanto ba tawaya a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ahabba an yuktala bi mikyalil awfa min al ajri falyaqul inda akhir kalamihi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Duk abin da mutum yayi na ibada, to yana son Allah ya masa awu da babban mudu, to ya rufe da subhana rabbika rabbil izzati. To wannan yasa ake buƙata a cikin lamari, in mutum yayi ɗaya, Allah in ya tashi bashi ba ɗaya yake bashi ba. Man jaa bil hasanati falahu asharu amsaliha, a bashi mafi kankanta a bashi guda 10. Idan kuma ya ƙara kyautatawa, in yayi ɗaya sai Allah ya bashi 700, kamar yadda ya zo mana cikin Suratul Baqara akan babi na infaki, na ciyarwa: masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambata sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Idan aka wuce wannan, Allah yakan bawa mutum abin da ya shafi sakamako lada miliyan 2, saboda hadisin Abu Huraira da ya ce inna ahadakum la ya'malu bi amalin fa yu'jaru bi alfi alfi hasana. Mutum zai aikata aiki da Allah sai ya karɓi aikin, sai ya biya shi lada miliyan 2. A wani wurin sai a ɗaura mutum akan wani irin scale, wannan scale ɗin shi kan ma ba iyaka, shine inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wato sai ya zamanto babu irgawa, saboda mutum ya zamanto kayan Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya ci jarrabawa, an samu abin da ake buƙata. To akan wannan ake cika mutane ba'ayi, wato ayyukansu, ibadarsu, gwargwadon yadda suke a wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Za mu ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce inda ɗayansu zai ba da rabin mudun sha'ir, kamar rabin mudun gero a nan ko masara ko abin da ya kama da haka, kai ka ɗauki dinari kamar dutsen Uhudu ka bayar, kai naka bai kai ladan wannan rabin mudun sahabi ba, saboda shi sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka scale ɗin da yake kai ba irin naka ba ne, saboda matsayinsa a wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. So da dama mutum zai ga dan wani abu wanda ba komai ba ne, amma a wurin Allah mai girma ne.
Yadda ka san girman ɗan memory card ɗin nan da muke amfani da shi, kaga zaka ga ɗan ƙarami ne ko? Amma wani sai a ce maka ai yana da giga 1000 a kansa. In abun a tara abun da zai iya ɗauka ne, sai abun ya baka tsoro, domin sai ya zama kayan mota. Amma ga ɗan kaman kan ɗan yatsa yake. To haka a cikin babin ibada, Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin falalarsa yake aikatawa. Wata rana sahabbai sun ga Abdullahi ibn Mas'udin. Abdullahi ibn Mas'ud shi bawan Allah, ɗan kaman halittarsa kaman kumama ne haka. To sai ya hau bishiya zai fidda wani abu, sai suka ɗan dubi daidai ƙorinsa, daidai sangalalen abin nan sharaɓarsa, sai suka ganta ‘yar siririya haka, sai suka yi ta dariya. Sai manzo Allah ya ji ana dariya, sai ya fito, ya ce, "Me ke faruwa ne?" To ka san su sahabbai ba sa kwana. Kawai suka ce, "Ya Rasulullahi, wallahi Abdullahi ibn Mas'udin ne muka ga ya hau bishiya zai cire wani abu, sai muka ga gefen kafansa, sai muka ga rashin gwaɓin wannan kafar, sai ta ba mu dariya." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Kun ga ikon Allah, kuma dan wannan kafar da kuka gani, inda kuka gan shi bai kai ya kawo wannan ba, nauyinsa a wurin Allah ya fi dutsen Uhudu. Nauyinsa a wurin Allah ya fi dutsen Uhudu." So to kaga shi lamarin Allah Tabaraka wa Ta'ala yasa da'iman wato bayan Allah suke kula da haƙoƙin mutane da kuma tafiya akan sallamawa wato halitta, sallama Allah Tabaraka wa Ta'ala wurin mu'amalarsa da halitta. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ce, "Wa anna ila rabbikal muntaha." Sannan kaiwa intihai, wato kaiwa matuƙa a cikin dukkanin lamari, intihaul khalaiqi wa ruju'ihim, wato halitta su kare wa da komawansu duk zuwa ne ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kuma shi Allah Tabaraka wa Ta'ala shine wanda ya zamanto ake bin abubuwa da suka kasance lamarinsa, wadda komai wurinsa yake komawa, komai wurinsa yake samun madadi wa tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ya zamanto ake son kowane lamari mutum ya yadda ya mayar da lamarin a cikin abin da ya shafi janibi na Allah Tabaraka wa ta'ala, har ya zamanto mutum ya gane cewa la malja wa la manja minka illa ilaika, ba wurin mafaka, babu wurin tsira sai wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. So da dama wani lokaci ko addu'a mutum yake yi, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana faɗa a cikin tafsirin sa Fi Riyadit Tafsiri, ya ce zaka ga wani lokaci mutum harshensa yana cewa ya Allahu, zuciyarsa yana cewa ya shaidanu. Wato harshensa yana kiran Allah, zuciyarsa tana yawo, tana kama gairu da gairiyatu. Yana cewa Allah ya masa a baki, amma a zuciyarsa tana ganin wasu ne za su masa. To wannan raba kafa da mutum yayi sai ya zamanto masa matsala a cikin lamari na ibada ko a cikin lamari na abin da ya shafi abin da yake nema. Amma in ya yarda cewa Allah zai masa, Allah zai masa, sai kuma ma ya masa fauqal muradi. Tunda ya yarda Allah zai masa, sai Allah ya kawo ta inda bai tsammani ba. Ta inda bai tsammani ba. Akwai mutumin da na sani, in ka bashi 1000, naira 1000 nake nufi ba dala ba. In ka bashi naira 1000 a lokacin sai ya yi ta godiya. Amma da Allah ya buɗe wani ƙofa, bayan wannan bai fi shekara guda ba, sai ya zamanto yana da jarin da ya kai miliyan 300. Saboda Allah lamarinsa, wa in min shay'in illa indana khaza'inu, komai taskansa a wurin Allah yake. Kuma daga lokacin shikenan yanzu ya zamanto gogaggen dan kasuwa mai jari a hannunsa, da gidaje da motoci da sauran abubuwa da ake mallaka. To sallamawa Allah na a nema a wurin Allah, kuma a tsaya a kyautata cewa Allah zai yi. To duk wanda ya ce ya yadda Allah zai masa, to zai masa. Saboda wa mai tawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya yadda ya dogara ga Allah, to Allah ya isan masa. Na'am.
وأنه هو أضحك وأبكى. وأنه هو أمات وأحيا. وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى.
Na'am. Wa annahu huwa adhaka wa abka, wa annahu amata wa ahya, wa annahu khalaqa az-zawjayn az-zakara wal unsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ga wasu kuma sifofi nashi har yanzu, wanda shi kadai ya tafarrudi ya kadaita da su, babu wanda yake da irin wannan sifa sai shi tabaraka wa ta'ala. Wa annahu huwa adhaka, ay adhaka man sha'a, Wato shine wanda yake farantawa wanda ya so, wato wanda ya so sai a ga wani cikin farin ciki, wa abka man sha'a, ai ahzanahu, wani kuma sai ya fada cikin bakin ciki. To da farin ciki da bakin ciki wasu abubuwa ne da kasan jujjuyawa na dare. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi, wato shi labari da wanda ya zamanto ke zagawa a cikin mutane. In ka ji wani gidan ana kuka, in dai lokaci ya dan ja, wani lokaci karatun zai dawo har gidanku sai ka ji wannan, saboda ka tsari ne na Allah Tabaraka wa Ta'ala. In ka ji ana dariya a wani wurin, kai ma kai haƙuri, wata rana abun zai iso kanku, saboda jamala da jalalan Allah su haka suke. Wato abubuwa ne da suke tabbata, ɗaya baya tabbata. Wato ya zamanto Allah ya ajiye abu guda ɗaya a ce sunansa tsanani kawai, babu ludufi, ba tsarin Allah ba ne. Ko kuma a ce a'a, wai ba jamala ne kawai, daɗi ne kawai, a'a, babu maganan wani wahala, nan kuma ba tsarin Allah Tabaraka wa Ta'ala ba ne. To wannan saboda shi da jalala da jamala duk ɗan adam yana da buƙatan su. Yanzu idan mutum yayi shuka a inda wannan shukan ba ta samun iska, ba ta samun hasken rana, kai kana ga kaman ka killace ta, ka mata gata ne, ba inda za ta je, ba inda za ta je. Amma in tana samun iska, tana samun hasken rana yana taɓa wannan ainihin tsiro ɗin, sai a ga ya tafi, ya hayayyafa, ya kai inda zai kai. To haka sai zamanto shi ɗan adam kamar rani ne da damuna. Damuna jamala ne, rani kuma jalala ne. To wanne ne ba a buƙata? Ba wanda ba a buƙata, sai dai ana buƙata wato da wani mikdari, wato gwargwado sananne a wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kowanne aka ba wa mutum ya zamanto ya wuce kima, to sai cutar da shi. In jamalar aka ba wa mutum, Shehu radiyallahu anhu yana ce mana, ya ce kowane annabi abin da ke wahalar da shi kiyayya, to sai wani annabi shi kuma abin da ya wahalar da shi soyayya. Annabi Yusuf me ya kai shi kurkuku? Soyayya ya kai shi kurkuku. Kaga wannan sai ya zamanto, shi yasa Shehu radiyallahu anhu yake cewa iza kanatil aqdaru min malikil mulki fasiyani indi ma yasurru wa ma yabki. In dai abin da zai sa kuka da abin da zai sa dariya, in dai daga Allah ne, to ni duk ɗaya ne a wurina. Fasiyani indi madihi wa munaqqisi, da wanda ya ce ya yaba mini da wanda ya ce wai ya tauye min, duk ɗaya ne, saboda ba shine a gabana ba. To wannan sai ya zamanto shi jalala da jamala duk ba a rabuwa da su. Wani yana cewa wai samaniyatul lil mar'i la budda an yura wa laysa li kulli mar'i illa samaniya: sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun summa suqmin wa afiya. Abu takwas a duniya ba a rabuwa da su, dole kowa yana da ɗaya daga cikin takwas ɗin nan. Na farko sururun, farin ciki. Farin ciki, wani lafiya lau yana ga ai yau komai ya tafi daidai, yana cikin farin ciki, sururun. Wani kuma wa huznun, wani kuma yana tare da bakin ciki, sururun wa husnun. Wajtima'un, wani lokaci sai ga mutane wani yana tare cikin dangi, cikin amina, cikin masoya, wani kuma wa furqatun, a lokacin ya rabu da jama'a, ko wani hawu ya sauka a kansa, an je an killace shi a wani wuri, ko kuma ma gaba ɗaya an ɗauke shi daga duniya, an canja masa wani wuri, an mai da shi barzak. To kaga dai ya rabu da jama'a. Sannan sururun wa huznun, ijtima wa furqatun, sannan wa usrun wa yusrun. Wani yana cikin kunci, wani yana cikin yalwa. Wani lokacin da ake cewa kai banan nan sai a hankali, wani shi kuma a banan yafi gane gari, eh, lafiya lau. Domin kwanaki an ce wani yake tambaya na, ya ce wallahi saboda matsala a sallah ne da ya fatiha sai ya tahiyatu. Eh, ƙwarai da gaske ai. To san da ya je, to dama bayan attahiyatu ba sai sallama ba, yayi zai sallama kuma ya gatse, ya ce a'a, to sallama a tsaye ba sallan jana'iza ba. Ya ce kai akwai matsala, sai sake karanta sura. To kaga an samu matsala, an shiga wani abu daban. Wani kuma haka shi kwanaki, shi kuma san da ya sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu, da ya taso sai ya rasa me zai yi, sai ya rasa abin da zai yi saboda tashin hankali. To wani mai kula a cikin mamudin ya ga tsayewan fata ya tsaye, ya ce yana ga liman ɗin ya shiga matsala, sai ce sujud, sai liman ya tafi. Eh, bai san me zai yi ba ne. Eh, Shikenan kawai sai ya tafi sujada. To kaga ai akwai matsala. To saboda haka waɗannan abubuwa na tajalliyatu na ainihin abu haka, wasu su shiga cikin daɗi, wasu wa abuka, wasu su shiga cikin bakin ciki, wannan duk tafarrudi ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yi. Wannan huwa amata wa ahya, kuma shine wanda yake da iko amata, yake karɓan rayuwa, wa ahya kuma shine yake rayawa, wato qadirun alal imatati wal ihya'i, shine mai iko akan rayawa da abin da ya shafi karɓar rayuwar waɗanda lokacin su yayi. Su yi ɗan adam akwai abubuwa uku da ba a rabuwa da su. Ko annabi mutum ya zama ba zai rabu da su ba, ballantana ƙasa da haka. Na farko dai, la rahata fi duniya, duniya ba a hutawa, ba abin da zaka samu ka huta. A'a, sai dai kawai karatun kafin an gama wannan shafin, kafin a je wani shafin, dan wannan tazaran shine hutawan. To wannan ba a huta a duniya, sai dai a yadda ake din a yi ta ƙoƙari a nemi wurin hutawan. In mutum ya koma lahira ya samu alkhairi, to ai kaga ya huta. Dama duk wanda ya mutu ɗayan biyu, ko ya huta ko an huta. To idan dai mutum ya mutu, to Allah ya sa a huta. Yawa, amma mutum yana mutuwa aka ce waye, aka ce wane, a ce alhamdulillahi, to shi fa ya shiga uku, saboda rayuwarsa ba ta yi amfani ba. Sannan na biyu shine ma'almalamatu, zargin mutane. Mutane wai kana son sai ka tafi 100%, kowa ya zamanto ya yaba maka, kowa ya ce kai wane ai ba laifi. To wannan kuma ka ɗauko abun da baya yiwuwa gaba ɗaya, mustahil ne. Saboda wasu sun ga har wanda bayi da aibi ɗin, man zallazi ma sa'a qat wa man lahul husna faqat, sanda suka nema masa wani abu suka liƙa masa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wanda zai iya samo wani abu na aibi ya dangana halaran manzon Allah, sauran halitta kuma ya abun zai kasance? Babu. To saboda haka ya zamanto damuwa da matsalar mutane wato ba shi ba ne. Kai dai ka san me kake ciki, me a gabanka, me targeting, me kake nufi, shikenan ka ci gaba. Wanda kana wani abun da bai gane bai tambaye ka, shikenan ka masa bayani. In kuma ba dama ma matsalansa ba ne, ba a ce ma ya tambaye ka ba. Min husnul islamil mar'i tarku ma la ya'nihi. An ce a cikin hikimomi na Sayyidina Luqman, Luqmanul Hakim, ya taba gaya wa ɗansa cewa ka rabu da maganan mutane, ka yi abin da zai amfane ka. Shi kuma sai ya kasa fahimtar abun saboda ƙarancin shekaru. To sai mahaifin ya so ya masa practical, ya masa a zahiri yadda zai gane abun gwari-gwari. Saboda haka sai ya ɗauke shi, sai suka hau jaki. Shikenan da suka hau jaki suna tafiya da shi da mahaifin, aka je aka samu wasu mutane, aka gaisa, aka za a wuce, sai suka fara ɗan raɗa cewa ga wani dattijo mara albarka. Da shi da ɗansa duk sun hau jaki guda, rai ɗaya, wannan wani irin rashin albarka ne. Ya ce, ka ji abin da suka faɗa? Ya ce, na ji. Ya ce, to bari in sauka, in na sauka kai ka hau. Sai yaro ya hau, ana tafiya, aka samu wasu gungun jama'a a gaba, suka ce ga yaro mara albarka yana tafiya akan jaki, sannan kuma mahaifinsa yana tafiya a ƙasa. Yaya, akwai wanda ya yabe su? Babu. Nan kuma ce, to sauko ni bari in hau. Shi kuma ya hau, ana tafiya, aka samu wasu jama'a su kuma ka ce, a ga wani dattijo mara tausayi, shi ya hau dabba, ya bar yaro ƙarami a ƙasa. Ya ce shi wannan ma kaji? Ya ce, to dukan mu mu sauka. Shi kenan sai suka sauka, suna tafiya, jakin ba wanda ya hau, su ma ba su hau ba. Aka samu wasu kuma suka ce ga wasu wawaye. To yanzu a cikin wannan nau'i guda hudun, ta ina suka samu, ta ina suka tsira? Babu. To shi yasa kaga mutanen da suka fuskanci Allah, su maganar mutane baya damun su. Idan su yi abin da ya dace, wanda bai gane ban ya tambaye su, su masa bayani, wanda kuma bai tambaye su ba ya tafi akan masabarsa, su tafi akan masabarsu. Wanda Allah, shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala akan waɗannan abubuwa ya ce annahu amata wa ahya, shi yake da iko wurin rayawa, shine mai iko kuma wurin karɓar rayuwar halitta. Wa annahu khalaqa zawjayn adh-dhakara wal unsa, sannan shine wanda yake da iko wato ta wurin halittan halitta wanda suka zamanto nau'i biyu, as-sinfaini adh-dhakara wal unsa, wato namiji da mace, abubuwa guda biyu, komai bibbiyu ne Allah ya yi, saboda ya zamanto halararsa ita kadai ce mufrada guda ɗaya wadda ba ta ainihin karɓan tasniya. Za mu ga kaga dare, a ga rana, a ga rayuwa, a ga mutuwa, a ga samu, a ga rashi, a ga baki, a ga fari, haka komai bibbiyu ne. To nan sai zamanto ɗan adam za a ga ga namiji ga mace.
Haka Allah ya yi, kuma haka halitta take tafiya. To yanzu sai wani fitina ya shigo wa duniya, wasu tsinannu waɗanda suka ɗebe kayansu wurin gaban Allah da gaban manzon Allah, suka zo da wani abu wasu sunansa LGBTQ. Waɗannan abubuwa wani shaƙiyanci ne da fasadi wadda suka zo suka wasu ƙasashe sun karɓa tuntuni, har sun ɗabbaka shi ma ya zamanto doka. Abin da ake kira L ɗin nan shine lesbian, wato wanda ya zamanto mata masu maɗugo, mace ta nemi mace ‘yar uwarta. Doka ne a irin su Denmark, su Netherlands da sauransu. Shikenan, da haka suke har irin su Afirka ta Kudu ɗin nan. To waɗannan abubuwa sun shigo, amma saboda ƙarfin hidimar addini a ƙasar nan, musamman addinin Musulunci da ma addinin Christianity, saboda duk wanda ya karanta Old Testament ya san maganan Sodom and Gomorrah, wadda maganan halakar da mutane Annabi Lut yana cikin wanda yana cikin ainihin Tsohon Alkawari wanda ya zamanto Old Testament. So hatta su ba su yadda da wannan abun ba. To shine abun ya zamanto, amma tuni an yi smuggling ne abun, an shigo da shi akan abun da ya shafi mace ta nemi mace, namiji ya nemi namiji, masu abun da ya shafi maganar neman maza, da abun da ya shafi canja halitta. Haka kawai mutum ya je ce a canja halittarsa, yana son ya koma namiji ne ya koma mace, ko mace ta koma namiji. Wasu abubuwa ƙazanta masu munin gaske. To wannan mu abubuwa ne munana. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya duk abin da ya zamanto iri ɗaya ba zai ba da natija ba. Yanzu ko lantarki da kake ganin nan, in an samu positive da negative ake samun wuta. Amma an ka hada positive da positive, ka tambayi wanda suka san hidimar, ka ga aiki, za ka ga yadda abun zai yi. Saboda ba abu guda ba a haɗa su su ba da natija. To wannan ya zamanto lamarin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya halitta a irin wannan tsari, sannan daga ƙarshe sai ya zamanto an samu natija. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ce azzakara wal unsa. Shi yasa mutane Annabi Lut wadda suka zamanto suna irin wannan mummuna aiki, wadda ba su imani a cikin jama'arsa ba, Allah Tabaraka wa Ta'ala ce mana atatuna zukrana min alalamin, yanzu zakkewa mazaje za ku yi daga cikin ainihin jama'a, cikin al'umma, a ce mutum ga abin da Allah ya ajiye ya tsara, sannan mutum ya itida'i, ya ƙetare iyaka, ya yi ɗagawa, ya je ya shiga cikin abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala bai saukar da wani hujja akan wannan abun ba. To wannan abu yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a kiyaye. Za a ga suna tallata wannan abubuwa, har alama suke da shi na tutar su mai ainihin kala guda biyar haka, wadda wasu da dama suna bin wannan abun a cikin abun da ya shafi janibi ko na kafofin ainihin sada zumunta ko abun da ya kama da haka. Na lokacin yayi, to Allah ya dafa mana, Allah ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gyara mana lamuran mu, Allah ya tabbatar mana da aminci, Allah ya mana yalwa, Allah ya ba mu yadda za mu yi, Allah ya biya mana bukatun mu da bukatun duk wanda suke neman bukatu a wurin mu saboda wurin addu'a. Allah ya dafa mana, Allah ya mana kyakkyawan rayuwa, Allah ya yi mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ya mana kyakkyawan makoma, Allah ya gafarta magabatan mu, Allah ya tsaya mana a cikin dukkanin lamarin mu. Duk wanda ya zamanto sila akan abun tada hankalin al'umma, Allah ya san su, ya san abin da suke. Allahumma alayka bihim fa innahum la yujizunaka. Allah, mun san ka san su, mu ba mu da kowa, ba mu da komai, amma muna da Annabi Muhammadu. Saboda haka waɗanda suka tsaya da gasken gaske cewa sai sun tada hankalin al'umma, Allah daga ka ga su, Allah ba su fi ƙarfinka ba. Saboda haka Allah mai iko ne a kansu. Allah ya dafa mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Masha Allah. Masha Allah.